Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku abubuwa kala-kala da hanyoyin da za ku bi ku sarrafa su ku magance matsaloli da su a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan abin da kuke gani, na san wasu za su ce sun san shi, wasu za su ce ba su san shi ba. Wannan shi ne ake cewa kamon ko cumin. Wannan shi ne kamon ko cumin. Ga shi nan na faɗa muku sunan shi da Hausa, da Larabci, na faɗa muku sunan shi da Turanci cumin, da Larabci kamon. To wannan shi ne kamon seeds. Kun gan shi, ga shi nan. Bara na yi kusa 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 kusa. Wannan shi ne kamon ko cumin. Kun gan shi? Kamon ko cumin. To ga shi nan dai, ana amfani da shi ta hanyoyi daban-daban domin a magance matsaloli ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a yi amfani da shi domin a rage ƙiba ko tumbi, ko masu son rage ƙiba ko tumbi za su yi amfani da wannan kamon ɗin domin su magance matsalolinsu ba tare da sun sha wata wahala ba. Yadda za a yi amfani da shi idan ana so a rage ƙiba ko tumbi shi ne, za a ɗebi wannan cokalin shi guda ɗaya, sai a jiƙa shi a ruwa, kamar misali wannan robar, aka ɗebi wannan abin cokali guda a jiƙa su a roba, a jiƙa shi da ruwa kamar cikin robar, sai a bar shi da daddare. Da daddare za a jiƙa shi, sai a bar shi, da safe in aka tashi sai a samu ruwan nan, sai a tafasa shi kamar minti 5, ko kuma a sa shi a wuta, kar ya zamana wutar an sa ta da yawa, sai a tafasa shi. In aka tafasa shi, to sai a tace, sai a zuba zuma. To wannan mutum zai ke sha da safe da dare, insha Allahu, insha Allahu, in dai yana shan shayin wannan kamon ɗin, to zai rage ƙiba, zai rage tumbi. Masu so su rage ƙiba, masu so su rage tumbi, ga dama ta samu, za ku iya amfani da kamon ɗin nan, wanda in Allah ya yarda in dai kuka yi amfani da shi, to za ku samu sauƙi, kuma za ku ga kuna rage tumbin nan, za ku ga kuna rage ƙiba cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kun ga gashi nan, wannan shine kamon, ana nan ana sai da shi a Islamic Center. Duk inda kika je, inda Islamic Center ne, za ki ga wannan kamon ɗin. Gashi nan, to wannan shine kamon. In dai Islamic Center kika je, to za ki ga wannan shine kamon. Gashi nan, to maza maza sai a garzaya a neme shi domin a yi amfani da shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, kada ku manta da comment da subscribe da like da share. To gashi nan, za ku iya gayyato wasu ma su zo su amfana da wannan bidiyon.